لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءكم وخافون إن كنتم مؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala bi mannihi wa karamihi da ya nuna mana maraicen yau Talata 21 ga watan Ramadan al-Karim, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan uku 2026 miladiya. Mun dawo a wannan markas, masallaci wannan markas na Sheikh Muhammad Salihu Uthaymin rahimahullah nan Gusau Bypass, don ci gaba da wannan tafsirin Imamu Sa'idi, tafsirin Aziz abin nan,
الرحمن.
Aziz abin nan, tafsirin Karimu Rahman, wanda muna cikin suratu Ali Imran, aya ta 172 zuwa 175. Muna cikin abin da Malam Imam Sa'idi rahimahullah yake ambatawa. Jiya lokaci yayi, za mu ɗora inda mun ka aji. Na'am. Qala rahimahullah, wada Allah wa qalu hasbunallah. Malaci ai kafina kullama ahammana, cewa Allah ya isan mana duk abin da ka damu mu. Mun yi bayani jiya, asalin hasbuna mubtada abin nan khabari ne muqaddam, an ka gabatar, asalin shi Allah hasbuna. Wa ni'mal wakil al-mufawwadu ilaihi tadbir ibadihi, madalla wanda ake jingina zuwa gare gudanarwar bayansa gaba ɗaya. Kullu yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci Allah cikin sha'ani yake. Ga wani hadisi manzon rahama na cewa Allah na daga bayi mizanin wasu sama, wasu ƙasa, wasu rayuwa, su mutu, haka ko yaushe haka Allah tabaraka ta'ala yake. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Yace wal qa'imu, kuma Allah shi a tsaye bi masalihim, da maslahohin dukkan bayi, shi ka gudanar da maslahohin bayi, shi yasa wanda ya kamata ya ba, Shi yasa wanda ya kamata ya hana ma, shi yasa wanda ya lokacinsa na mutuwa ya yi, shi yasa wanda lokacinsa duk dai. Fanqalabu ay raja'u bi ni'mati min Allah fadlin la yamsasum su. Mala ya ce wa ja'a al-khabar al-mushrikin, labari ya zo mushrikai bayan sun da suka kai Hamra'ul Asad, suka yi niyya su dawo Madina. Suna wannan shara sai labari ya kai mushrikai cewa mi anna rasula sallallahu alaihi wa sallam wa sahabu qad kharaju ilaikum. An kace musu ai ga manzon hama na ya hito da sahabbai kuma sun shirya muku. Sai Allah ya mai tsoro. Wani dima min takhalluf minhum, da kuma suka yi nadama na daga jinkiri daga gare su. Falqallahu ra'u, sai Allah ya je wa tsoro bi qulubihim cikin suka ta mushrikai. Wasamaru suka doge raji'ina suna masu koma ila makkata zuwa Makka. Warja almu'minuna bi ni'matin min Allah wa fadl, mu'minai suka dawo Madina da wata ni'ima daga Allah da falala tasa. Ay su manna alaihim bitawfiq lil khuruj bi hadhihi al hala, lokacin da Allah ya datar da mu'minai da Annabi sallallahu da manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam ya neme su hito, ya masu dacewa da hitowa a wannan lokacin. Wattikal ala rabbihim, kuma da dogaro ga baki ɗaya ga Allah ubangijinsu, ba su lura da halin su ciki ba na abin nan halin an masu roce, an masu mayaku ga jiki, an masu miki. ثم إنه قد كتب لهم أجر غزاة تامة, kuma ga wata falalar. Sannan Allah ya rubuta ma sahabbai nasa, sahabban manzon rahama da shi manzon rahama, ya rubuta musu ladar yaƙi cikakke. Kaga babu sababi ihsanihim bi da'ati rabbihim, dalilin kyautatawa da'a su ga Ubangiji su Allah, wata qawahum da kuma tsoronsu na Allah, amma asiyati daga saba ma Allah, lahum ajrun azim wa hadha fadlullahi alaihim. Ce suna da lada mai girma, kuma ga ita ce falala Allah akan su. Dama ya ce bi ni'matin min Allah wa fadli, to shine nan malai fassara. Na'am. Summa qala ta'ala, sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu. Asalin shaytan wanda malamai suka ce ga loga shaɗe, ma'ana gehen gaba ta gulbi ko ta ƙorama, wannan gefen shi asalin shaɗe da an samu shaiɗan. Aka ce a shaiɗan alidilan galibi ana nuhin Iblis shi babban, amma sauran ƙabilolin duk ana ce masu shayaɗin. Wannan an ce a gyara ne, ka iya kira mai gyara ba a ji, wannan ma ba a ji. To gashi yanzu ai kana ce bai. Na'am. To shine muke cewa inda ma zalikum shaytanu yukhawifu awliya'ahu. Kuje asalin shaytan shine dama karkatacce ne, yadda wanda bi sai ya zurma shi, zai zurma shi, to shine sai aka ce shaytan. Ai inna tarhibu man ahaba min al-mushrikin, tsoron waɗanda wanda ji tsoro Tsoron da an kai na tsoron mushrikai. Wa qala, ya ce suka ce innahum jama'u lakum, shi wannan ɗin da ya ba da tsoro a tarhibi, tsoratarwar man rahaba min al-mushrikina, wanda ya tsoratar daga mushrikai, ma'ana ya tsoratar da mu'minai. Wa qala, ya ce innahum jama'u lakum, kun bani ga can mushrikai sun ƙara shiro muku. To da'in shi mai kira ne wanda an ka ɗauki wannan kwangila yi min du'atu shaidan, yana da cikin mai kira daga masu kira zuwa ga hanyar shaidan. Shi wannan da an ka sa wanda Abu Sufyan ce zo ya ce mu mu'minai a inna la qad jama'u, inna la qad jama'u lakum fakhshawhum. To wannan maganar wanda ya kawo ta shaidan ne, da'iya ne cikin wanda ke da'awa ta shaidan. Allah ya tsare mu.
Amin.
Yukhawifu awliya'ahu, yana tsoratar da waliyan shi, shi shaidan cewa a ji tsoron waliyansa. Allazina udima imanuhum, waɗanda suka rasa imaninsu, au da ofa, suna ba da tsoro ne ga waɗannan da suka rasa imani, su ne wannan tsoro zai tasiri, ko ga waɗanda imani sai rauni. Amma masu imani cikakke, wannan magana ta cewa kun ba ni ga sananta ya kuji tsoro, ba abin da ta ƙara musu kawai da Allah ya ce illa imanin, sai ƙarin iman wa taslima. Sai Allah ya ce fala takhafuhum khafuni in kuntum mu'minin, ai fala takhaful mushrikina awliya ash-shaytan. Ya ku mu'minai, ka ku ji tsoron mushrikai wanda suke waliyan shaytan. Fa inna nawasihim biyadillah, dan ba su iya komi. Gashin gaban goshinsu yana ga hannun Allah, shi ka juya so da ya so, ba su iya komi, ba kowa ne ba, laisu bi shay, la yansarifuna illa bi qadrihi, ba su iya juya su yi wani abu sai da kaddatawa Allah. Bal khafu Allah allazi yansuru awliya'ahu al-khaifina lahu al-mustajibina li da'watihi. A ku ji tsoron Allah wanda shi ka taimakon waliyansa. Wallahi waliyul ladzina amanu. Waɗannan waliyan nashi suke masu tsoro ga Allah su saba mai, masu karbawa li da'awatihi ga kiransa. So su waɗannan ba abin da zai shahe su. Wa bi hazil aya, malam ce a cikin wannan aya da muke karantu yanzu, wujubul khawf min Allah wahdahu, ya karantar da mu wajabcin tsoron Allah shi kadai. Mun yi magana can baya, akwai tsoro na ɗabi'a, ba shi aka magana ba, ba tsoro na ɗabi'a aka magana ba, ana magana tsoron da za a ga kowannan baya wurinka ko bai gaban kana tsoro ne, duk inda kake yana ganin ka, shi ne aka magana. To wannan tsoro Allah ɗaya aka yi mashi, shi ɗaya aka yi ma wannan tsoro wahadahu. Kuma yana cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a al-khawf, cikin anwa na ibada al-khawf, tsoron Allah, wanda wallam takun tarahu fa innahu yaraka, yana ganin ka duk inda kake, ka ji tsoro ne ko ina kake, ko ba ka tare da kowa.
يراك.
Idza ma khalawta yawman wala taqul khalawtu walakin alayya raqibu. Da haka ka ji tsoron saba ma Allah a zahiri da ɓoye. To wannan shine tsoron da ake magana, wanda yake aƙida ne, wanda Allah ɗaya aka yi ma. An kai ma wani Allah haka ɗin, an kai ma wani Allah, to an yi shirka, don nau'ukan ibada ne ga Allah ɗaya shi kaɗai.
Haka masu sa tsoron wani, wayo ni kaza za a yi man kaza, ko aljannai, ko wasu za su yi abin ga. Kuma tsoron da yake za ka saba ma Allah, baka ji tsoron Allah, baka ji tsoron wani banza, wanda man kai bayani, duk wanda ba Allah ba banza ne, ko waye shi. Wa annahu min lawazim al-iman, shi tsoro Allah yana cikin abubuwan da ya lazumci imani, wanda yake imani, cikin imani akwai khawfullah. Fa'ala qadar iman al-abd, gwargwadon a ƙarhin gwargwadon imanin bawa, ya kuna khawfuhu min Allah. Kun ji wani ma'auni, gwargwadon wadda imanin bawa musulmi, to gwargwadon tsoronsa daga Allah. Da yawa an ce an rawaito Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, saboda cikin tsananin tsoron Allah, za a ce ana gaida shi ana zaton bai da lahiya kwanuka, ba komai wani, kawai tsoro ne, tsoron Allah zai haɗu da Allah. Aka manzo rama sallallahu alaihi wasallam yake. To gwargwadon ƙarfin imanin musulmi, gwargwadon tsoron shi ga Allah. Ko mina tsoron kai ya haɗu da Allah yana hushi da shi, ko ya yi laihi, to ko shi sai ka ga yana shiga taitayinsa daga afka duk da abin da Allah bai so, yana ƙoƙarin ya abin da Allah ke so. Allah ka ƙara mana imani.
Amin.
Ka ƙara mana tsoronsa.
Amin.
Wal khawfu al Mahmud, malaci to tsoro kashi kashi ne. Akwai tsoro wanda ba mai kyawu ba, akwai tsoro mai kyawu. To shine nan malam zai mana ta'arifi wani tsoro ne mai kyawu. Ya ce ma ajizal abdu an maharimin Allah, shine abin da shamake ya tare bawa an maharimin Allah, daga abubuwan da Allah ya haramta, bai matsawa ya wani abu yana tsoron kada ya saba ma Allah tabaraka ta'ala. To irin wannan tsoro shine godadde wanda aka so ka yi. Na'am, sai Allah ya ce gaba, wala yahzunka allazina.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Na'am. An karbo daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, at-Tabi Jalil, malamin tafsirin Qur'ani, wanda an kai makaho bai taba gani ba, amma shi ko bai taba jin wani abu ya tambaya maimaita masa, saboda an kiyaye galibin makahi suna da basira. Wannan ga al'ada ya gudana haka, da Allah yana musu gani sai ba su basira. Shi wannan Qatada ibn Di'ama as-Sadusi tabi'i ne, ya ce ƙarƙashin maganar Allah, inna ma zalikum shaytan yukhawifu awliyahu, ya ce yakhawifu wallahu al-mu'min bil kafir wa yarhabu al-mu'min bil kafir wala yazunka allazina saru fil qubur. Akhraja Adam bi sanadin sahih an Mujahid wala yahzunka allazina yusari'una bil bayani annahum munafiquna. Su waɗannan da aka ambato ne su ne munafiƙai. Allah tabaraka ta'ala ke ce manzonsa, wala ya hazunuka, kai ya ɓata maka rai, lanan nahiya ce Ta hanawa. Kada ya ɓata maka rai suwa, kada ranka ya ɓaci game da suwa, allazina yusari'una bil kufr, waɗanda ka gaugawa ka shiga cikin kahirci. Shine Mujahid ya ce annahum munafiqun, su ne ka gaugawa ga kahirci. Wannan abu ya Rasulullah kamar lallashinsa ne akai, tasliyatul lahu innahum, su munafikai masu wannan mugun ɗabi'a da kahirci ya zo su afka ba ji ba gani, to lan yadurra Allah shay'an, sai an ka zo da lan nabi ce lil mustaqbal a gani, lan yadurra Allah, har abada ba su cutar da Allah shay'an. Sai an ka zo da shi da na kira fi siyaqin nafi yafidul umum, shay'an min ashiya, ba abin da su za su cutar da Allah. Kahircin su, gaugawa su a cikin shiga harkar kahirci bai cutar da Allah da komi ko kaɗan. Ya an rawato daga Mujahid kuma yake cewa har shi ne ya ƙara maimaita shi wani munafiqun. Wani ibn Abi Hatim bi sanadin hasan an Qatada ishtarau ay istahabbu dalalata al huda. Na'am. To shine Allah ya ci gaba da faɗa manzansa. A yuridullah, Allah yana nihi, kaga nan irada ce, Allah yana da irada.
Na'am.
Ko su wagga ta Asha'ira sun tabbata cewa muridun ne, Allah yana nihi, yana nihi da wanga abu da suka yi, Allah ya ji Allahum, ai la Allah ya ji Allahum, kada ya sa gare su hazzan wani rabo fil akhirati shal lahira, ma'ana za su ce suna kafiransu iri tsintsar kahirai waɗanda kawai wuta ce matabbatarsu, ba mutum hita ciki. Walahum, kuma akwai gare su lahirat azabun azim, azaba mai raɗi. Abi Aliya, wani babban tabi'i, ya fassara wannan, ya ce alimun, ya ce alimun al-mawji', ya ce al'alimu al-mawji' fil Qur'ani kulli. Duk inda ka ga alimun, ka ji ta ƙa'ida a cikin Qur'ani, ana nihin mai raɗaɗi. Wannan ƙa'ida Abul Aliya Tabi ya ce al'alimu al-mawji' fil Qur'an kulli, cikin Qur'ani duk inda ka gane to ana nihin abu mai raɗaɗi, suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan kaga akwai tsoratarwa, wa'idi sosai. Haka su zama su yi ƙoƙari kar su yi abin da suka yi na gaggawa shiga kahirci, don ga makomarsu wadda za ta ƙare musu. Sannan Allah ya kawo wata sabon magana, innal ladzina ishtaraw al-kufra, haƙiƙa waga jumla ce musta'anifa, ga inda ta zo, yan hamza ta zo ƙasa, to sabon magana ce. Innal ladzina ishtaraw al-kufra, waɗanda suka sai kahirci, ma'ana suka yi musanya. A Qatada ya ce istahabbu dalala, suka so abin da yake bata alal huda akan shari'a, sun ka zaɓi bata akan shari'a, shine shira'i nan. Dama abin da ake shira'i, sai ka ba da wani abu ka anshi wani abu. To waɗanda sun ka sayi ɓata sun ka ba da shari'a bancin ta zo musu, to Allah ya ce lan yadurra Allah shay, shi ne ko?
Na'am, shi ne.
Wa bil imani, ga shi bai yabba lallazin shirawar kufra bil imani, wani suka exchange, suka canza, suka anshi kahirci sun ka sallama imani, to Allah ya sake da lan.
Na'am.
Lan tana kora al mustaqbal.
Lan yadurra Allah shay'an, irin waccan jumlar ta baya. Har abada hau sam sam ba su cutar da Allah da komi da wannan harshen nasu da karɓar ɓata da harshe su ba shirya da imani. Allah ya ce walahum azabun alim. Can kaji aka ce walahum azabun azim, nan sai Allah ya ce walahum azabun alim. Kaga alim ita ce muka ce abin nan abil ali ya ce duk inda kaga alim abu mai raɗaɗi, almauji mai raɗaɗi, duk inda shi aka nihi. Kaga waɗannan wa'idai kusa da kusa. Allah shi tsare mu.
Amin.
Na farko an ka ce walahum azabun azim, walahum azabun azim, nan kuma sai Allah ya ce walahum azabun alim. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce Imam Sa'idi ya ce manzo tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance harisan alal khalq, mai tsananin kwaɗayi ne ga halitta. Harisun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina rahim dai.
Na'am.
Mai tsananin kwaɗayin imanin ku ne. Da haka duk halitta gaba ɗai in son manzo rama ne, duka halitta su yi imani. Mujtahidan fi hidayatihim, yana kai matuƙar ƙoƙari ga neman shiryar da al'umma, ya shiga nan ya hita nan, ya kirawo ya hita ya kirawo koyaushe. Wa kana yahzunu, amma zaman shi ɗan adam sallallahu alaihi wasallam yana baƙin ciki idza lam yahtadu, idan waɗanda ya kirawo kahirai suka ƙishirwa, sai Allah ya ci sauƙaƙa ma kanka, la'allaka bakhun nafsaka Allah ya kunu mu'mini. Kaga abun ga Allah yake, laysa alayka hudahum lakin Allah yahdi man yasha. Shari'a ta Allah ce, kai abin da Allah ya zama ka isar, balligh ma unzila ilayk, isar da abu shi aikin annabawa da wakilan annabawa, ba shari'a ba gare ka take ba. Ka iya wanda ya man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. To manzo rama na samun damuwa, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce ka sauƙaƙa ma kanka. Wala yahzunka allazina yusari'una fil kufr min shiddati ragabatihim fihi, suna gaugawa a cikin kahirci saboda mi? Don tsananin kwaɗansu cikin kahirci. Allah ka tsare mu. Kaji akasi, ba kwaɗan imani suka yi ba su munafikan suna don tsananin kwaɗan kahirci suna gaugawa da an gitta musu su yi sauri su haɗa kawo da fara ka haɗa ga wuta. Allah ya tsare mu.
Amin.
To shine yaka cewa wahir suma alai, da kuma tsananin kwaɗan munafikai akan kahircin. Innahum, wada al'amari yake su ɗin waɗannan munafikai da masu ɗabi'o'insu, to lan yadurra Allah shay'an, wallahu Nasiru dinahu, Allah shi zai taimaki addininsa, wa ma'ayyidu rasulahu, kuma shi zai ƙarfafa manzonsa, wa manfazu amrahu, kuma shi ka zartar da al'amarinsa, min dunihim, kuma bayan su waɗannan ɗin da suka kaharci ba su iya komi. Fala tubalihim, kakka damu da su ya rasulullah, wala tahfil bihim, kakka sa su ciki waɗanda za ka ƙara tahiya tare da su, kamar habla taruwa abin nan ka ƙaru da su. Inna ma ya doron, kawai su suna cutarwa ne, ba su da alkhairi. Wa yas'auna fi dar anfusihim, suna kai da komowa ga cutar da kawunansu. Da'a bi fawatil imani fi duniya, sun rasa imani ya kubuce musu nan duniya, ko shi kenan bala'i ya shiga. Wa wasulul azab al alim fil ukhra, da tabbatar azaba mai radadi a can lahira. Min wanihim alallah, don walakanta su ga Allah, ba komai su kira Allah, wasu kuɗin da waɗewar su darajar su mai ainihi daga ganin Allah bai ɗauke su komi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce bokaye ba komi ba ne, bokaye kaza. Sai suka an ka ce to ai suna ce laisu bi shai. Ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ce su bokaye nan laisu bi shai. An ka ce to suna haɗa wata magana lokaci ta da ba ce wannan magana gaskiya ce da abokansu shedannu ka hawa suna shata ji, in sun kai an ka sako musu yula, wani ya sako ma wani, har a wani aljani na ƙarshe ka yula ta zo sai ya shiga kunnen boka, sai ya ƙara da ƙarya 99. Da haka sai magana ya wani magana 1000, amma guda a daidai sun tara ƙarya. Amma sai ce to ai ya haɗi wai guda ya daidai, to ya haɗi 99 bai daidai ba, shi ba a kallo kaga da banna ciki. Shine abin da Muhammadu Abdullahi ya ambata cikin Kitabut Tauhid da kawo hadisi. Mutane da son riƙe ƙarya, ƙarya guda, wai gaskiya guda, ƙarya 99 an mance ta, an bar ƙarya 99 saboda ƙarya guda, wai gaskiya ɗaya. Da haka duk ba komi ba ne a wurin Allah, duk wanda ya mutu kahiri to shi kenan ta faru ta ƙare gare shi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Ƙara mana imani.
Amin.
Shi ne Malam Sa'idi rahimahullah ci gaba da cewa wai radatuhu nihin Allah, tun da ya ce ridu cikin maganar, to irada Allah, Allah ya ja'ala lahum nasiban fil akhirati min thawabihi, cewa ba zai sa gare su wani rabo can lahira daga lada Allah ba zai ba su ba. Khazalahum, ya talalaƙar da su, falan yuwaffiquhum, bai datar da su ba. Amma tawfiqiya illa billah, ko da Annabi Shu'aib ya ce a lamma wafaqa, bai ya talalabar da su, bai datar da su munafiqai ba. Lamma wafaqa lahu awliya'ahu, ko lima wafaqa lahu awliya'ahu, ga abin da ya datar da waliyansa gare shi, su bai datar da su ba akai. Wa man arada bihi khairan, wanda Allah ya nuha da shi alkhairi, Allah ka nuha da mu da shi.
Amin.
Zai mashi wannan adalan minhu wa hikimatan, don adalci gare shi da hikima, li ilmihi bi annahu ghairi, na'am, lima faqa lahu awliya wa ma arada bihi khairan, na'am, sai ce adalan minhu wa hikima li ilmihi bi annahum ghairu zakina alal huda. Ya kamata ce wa ma arada bihi khairan, ya kamata ba wa man ba, ko ina wa man ne bai taba haka. Wa ma arada bihi khairan, wannan bai nuna alkhairi gare shi, kuma ya yi wannan adalan minhu, ba zalunci ga aiki Allah, hikima da ilmi, don ilmin Allah bi annahu su mushrikai ko munafikai gairu zakina, ba tsalkakku ba ne alal huda akan shari'a. Wannan shine zai hita. Wala qabilina lirrashad, kajiya kuma ba masu karɓa ba ne, ba su da ahliya karɓar shari'a. Allah bai tsara su ba da in shari'a ta zo su karɓa, shine qabil. Kamar wanda zai haihuwa, mace za ta haihuwa, wannan unguwar zoma ana ce mata qabil, mai karɓar jego. Na lalle wa man bai ta ba, yana nihin wancan munan babu wani ba. Eh, mu ba wani waɗannan. Dama yana magana ne tsakanin mutane biyu, tsakanin waɗanda Allah ya nuha da alkhairi Da kuma munafikai waɗanda suka waɗi daga ainihin ijiyar Allah, ma'ana ba su da daraja. Sai dai ce wa iradatuhu, nuyan Allah, Allah ya jara lahum nasiban fil akhirati min thawabihi. Sai ce khazalahum, Allah ya talalabar da munafikai, walan yuwaffiquhum, bai datar da su ba, lima wafiqa lahu awliya'ahu. Wa man arada fi khairan, yana iya ɗauka nan magana ta zama adafi ne, bai nuhin datar da kawo da ya datar da waliyansa da kuma waɗanda wanda ya kanu da shi alkhairi, yana yi haka. Sannan ta lalaɓar wadda Allah ya musu ya yi ta ne adalan minhu, ba zalunci ba Allah ya ma munafiƙai da ya musu wannan. Kuma wa hikimatun, don wata hikima ta Allah, da ilmihi, don sanin Allah, bi annahum ghayr zakina, ba tsarkakku ba ne alal huda, ma'ana ba su cancanta ba akan tsarkaku akan shari'a, wala qabilina ko wala qabilina lirashad, kuma ba su kasance ba masu karɓa ga shari'a, li fasada akhlaqihim, don lalacewar ɗabi'o'insu, wasu qasdihim, da kuma mummunan manuharsu. Haka in mun ga tsaya sai mu ce kenan a lima wa fuqalu awliya wa man arada bi khairan, sai zama full stop ne, amma nan sai sa kwama ma dai haka ne ya kamata, ba ka a taba shi. Summa khabara, sannan Allah ya ba da labari annal ladzina ikhtaru al-kufra ala al-iman wa ragabu fihi ragabatan ragabata man bazala ma yuhibbu min al-mali fi shira'i ma yuhibbu min as-sil'a. Sannan Allah ya ba mu labari to allazina ikhtaru al-kufra ala al-iman, su munafikan nan da suka zaɓi kafirci akan imani, wa ragabu fihi, suka yi kwaɗai cikin kafircin, ragabatan, irin kwaɗai man bazala ma yuhibbu, irin kwaɗan wanda ya watsa abin da ya kaso min almali, na dukiya, ɗibi dukiya, kaga bal tuhibbuna almala hubban jamma, kowa na son dukiya. To amma ya ɗibi dukiyar nan ya watsa, ya nemi kayan shi kawo da ya kaso dukiya wajen mifin shara ya sayi ma ya hibu mina sila. Mutum ne kawo da wanda zai hitar da dukiya ta ya idan ya sayi abin da ya kaso ga haja. To haka munafikai suka ba da imani suka sai kafirci. Misalin suka ba wanda ya watsa abin da ya kaso na dukiya fi shara'i, a cikin sayan ma ya hibu mina sila, abin da ya kaso na haja, kayayyaki. To haka suka sai kafirci suka ba da musu imani. Haka munafikai suka yi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya ce to lan yadurru Allah shay'a bal daru fi'lihim ya'ulu ala anfusihim. A'a, sani dai cutar aikin su, su munafikai, zai koma ga kawunansu, don su za su zama fitarki asfali minan nari. Wala haza qala, don haka Allah ya ce walahum azabun alim. Fa kaifa yaduruna la shay'a, waɗanda suna da azaba mai raɗi, ya za su iya cutar da Allah tabaraka ta'ala da wani abu? Wa hum qad zadu ashaddu zuhud fil iman, alhali sun yi nisa, tsananin nisa ga imani. Wa ragabu, lokaci ɗaya kuma suka yi kwaɗayi, kullu ragabati, dukkan kwaɗayi, bil kufr, da kafirci, bi Rahman, da sarki mai rahama Allah. Wallahu ganiyun anhum, wala ce Allah mawadaci ne daga barinsu, zaka ba wani abu da za su iya yi wani zai cutar da Allah. Na'am, to shine sai Allah ya ci gaba da cewa.
Akwai saura.
Ko saura? Na'am. Na yake to mai da shi.
Waqad.
Na'am. To shine ya ce wa qad fa abin nan a uyida ladaihi min ibadihi al-abrar.
Al-azkiya siwahum, hakika an ƙayyade game gare su a wurin Allah, wal qayyada ladaihi, ko shi Allah din, wa qayyada ladaihi ya lidinihi ne, wa qad qayyada lidinihi, Allah ya sanya ga addininsa min ibadihi al-abrar, daga bayinsa ga addininsa na gargari, wal askiya da tsalkakakku daga zunubai, suwawan kuma bayan su munafikai.
Na'am.
Wa adda lahum, kuma ya tattali gare su, mimman tardahu li nusratihi, mimman tardahu li nusratihi, ga wanda ya yadda ya taimake shi ga taimakonsa. Ya ƙayyada musu ahlul basair wal uqul, ma'abuta basira da hankali, wa zul albab, da ma'abuta hankula, min rijal fuhul, daga mazaje fuhul karu fahal, kama babban rago ko sa karu karara kenan. Akwai littafin Imamu Shaukani akan usulul fiqh, Irshadul Fuhul, aka yi samu littafin Irshadul Fuhul, mazaje. Ya tattali wasu mazaje na musamman. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, qul aminu bihi,
أو لا تؤمنوا.
Ka ce masu kun yi imani da shi, aw la tu'minu, ko ba ku yi ba. Kaga an waɗa musu ɗayan biyu, wai ai sawa'un kun yi imani da shi Qur'anin ko ba ku yi imani da shi ba. To na lazina utul ilma, to ga wasu can, ku ko kun yi ko ba ku yi ba, to ba ku da wani fa'ida, ba ku rage komi, saboda mi Allah na da wasu. Yace nan lazina utul ilma, haƙiƙa waɗannan da aka ba ilmi min qablihi, gabanin shi zuwan Qur'ani, cikin musulman Yahudu da Nasara, za tula alaihim, idan aka karanta musu Qur'ani, yakhruna lil asqani sujadan, suna faɗuwa ga zikininsu, mana haɓoɓinsu, sujadan hali kaunihin suna masu sujuda ga Allah. Al'ayat. Wannan shine mala ya ƙara da cewa su waɗannan munafiƙai da Allah ya ce ba su cutar da Allah da komi, a Allah ya ba da su musanye su, waɗanda ga sunan su cikin ma'alu kitabi an kaɗan daga su, to ina ga musulmi muminai sahabban manzon rahama su suka yawa.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Da haka Allah ya ci gaba da magana akan shi manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, yana ba shi hankuri, yana lallashinsa kai ya samu damuwa, kai ya samu damuwa. Saboda mi? Wala sabanna lazina kabaru, kada waɗannan da suka kafirta na munafikai su yi zaton cewa mun ƙyale su suna ta wanda suka so, an masu ɗaurin talala. To annama numli lahum khairun, abin da muka yi musu jinkiri a kai shine jinkiri, numli lahum imhal, jira, daku, ƙarin lokaci, khairun lahum shine lahum khairun li anfusihim, shine alkhairi ga kawunansu, kasu ji ta haka.
لأنفسهم. Na'am.
Innama kawai numli lahum, muna jinkirta musu, Liyazdadu ithma, don su ƙara samun ƙarin lahi a ran tashin kiyama, su isa dumu-dumu cikin kahirci. Nan da Allah ya ƙara musu rayuwa, ya ƙara musu dukiya, ya ba su lahiya, ya ba su komi, wannan imhalin la ya'ani Allah ya yarda da abin da suke yi ko kusa. A'a, sai Allah ya ce inna ma numli lahum liyazdadu ithman, don su ƙara sabo da laihi da zunubi. Can lahira kuma walahum azabun muhin, suna da azaba zu ihana, azaba walaƙanci. In kun tuna, mun karanta wani asari na Abdullahi Mas'ud akan sha'anin wanda kahirin da aka ƙara ma rayuwa, to ƙarin nan ba alheri ba ne gare ya mutu ya yi masa. Sai kawo ga aya, in kun tuna mun karanta magana shi tashi akan wannan magana cewa ga jinkirin to ba alkhairi ba ne gare su, bal huwa ƙarin sheri ne. Shi ko mumini abin da a wurin Allah yana jira ne, to ya mutu ce ya yi mai da wahalar da yake ciki ga duniya, wadda ke jidali ce, ba wani abu. Kuma mun karanta muka ce asali ne mai ingantacce wanda shi Abdullahi Mas'ud radiyallahu anhu ya ambata akan cewa waɗanda ayoyi biyu suna cikin ga wannan sura ta Suratu Ali Imran, ta ambaci abin duka guda biyu. Na'am. To shine sai ya ci gaba da cewa shi malam rahimahullah, wala yazunnu allazina kafaru bi rabbihim, kada waɗannan suka yi zato ga ubangijinsu, allazina kafaru bi rabbihim, wala yazunnu allazina kafaru bi rabbihim, kada waɗanda suka kafirce da ubangijinsu su yi zato, wa nabazu dinahu, suka yi watsi, suka yi wurgi, suka yi jifa da addininsa, kasu yi zato ba shi ɗaya ba kuma ga wata ɓannat, wa harabu rasulahu, suka yaƙi manzon Allah, kasu yi zaton anna tarkana iyahum, barin su da mun kai nan duniya, barin su da mun kai biya su duniya nan take ba mu halaka su ba, ko da an kai musu al'ummomi can baya. Dama ita al'ummar manzon rahama, Allah ya yi alkawali ba zai halaka wannan al'umma ba gabaki ɗaya. Wannan shine abin da wannan al'umma ta tsira da shi. Wa adam isti'salina lahum, kasu yi zato in ji Allah rashin ba mutum ke su gaba ɗaya ba, mun ka ƙyale su. Wa imla'ina lahum, da kuma jinkirin da muka yi gare su, kasu zato khairu li anfusihim, alkhairi ne ga kawunansu ko kusa. Wa muhabbatan minna lahum, kuma kasu zato wannan ya nuna so ne gare mu gare su. Kalla, a'a, ba haka abin yake ba. Laysa al'amr kama za'amu. Al'amari ba kawai suka riya ba ne. Wa inna ma zalika li sharrin yuridu Allah bihim. A wannan wani shari ne Allah ka nuhi da su. Wa ziyati azab, da ƙarin azaba, wa uqubatun ila azabihim, aya azaba da uquba zuwa ga azabarsu. Wala za qala innama numli lahum liyazdadu ithma, kawai mun jinkirta gare su don su ƙara zunubi da saɓo. Walahum azabun muhin, suna da azaba abuce walaƙanci. Wallahu ta'ala yumli zalim, hadisi tabbatacce, inna la yumli zalim ta za akhazahu la la yuftuhu la yumnani
لم يفلته. يفلته.
Ya ce wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa zalima inna akhazahu Wannan shine ya kyalin mutum.
هي ظالمة. نعم. أليم شديد.
A wasu hadisai sun zo hanyoyi daban-daban, wasu malamai sun hassana su cewa wanda ka gani Yana Allah ya yalwata mai a duniya, amma yana akan sabon Allah, to wannan inna ma huwa istidraj.
Na'am.
Wannan istidraji ne, ɗaurin talala ne, ba wai so ba ne. Kawai da na Allah ce inna ma numli lahum liyazdadu isma. Haka an ka ba kahiri lafiya ko mai sabon Allah lafiya, an ka ba shi dukiya, kawai da kahiran duniya yanzu su adda duniya masu nan suna taɓanna. Allah ka isa muna akan su, ka wargaje su, ka kunyata su ya Allah. To wannan ba wai so ba ne. Kada ka rudu ka ce a to ba ga sunan su adda duniya ba, su ka kaza suna taya sama, su a kaza sun ci gaba, gashi nan suna zuwa wajen rana, wai wajen wata da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ba komai ba ne. Allah ya jinkirta musu don yanke hujja gare su. Domin da zalim yana jinkirta ma azzalimi ya ta zalunci, yana ganin ya sha, har sai lokacin da Allah ya kama shi bai kauce masa. Wannan akwai ban tsoro ƙwarai da gaske a cikin wannan. Yake cewa shi ne ce fallahu ta'ala yumli lizalim hatta yazdada tughyanihi. Allah na jinkirta ma azzalimi har azzalimi ya ƙara cikin ɗagawa a tai, ƙetare iyaka, wuce gona da iri. Da galma hamalnakum bil jariya, ay tajawuzul had, wuce iyaka. Wa taradafu a kufranihi, kafirsa, kafircinsa sashen sai hau sashi, shine taradufi. Hatta iza akhazahu akhazahu akhadha azizun muqtadir. An Allah kama shi, Allah zai kama shi kamun marin jayi mai iko. Wala hazaru zalimuna, wala ce masu zalunci na kahirci da waninsa, to su yi sauna, su yi hattara min al-imhal, daga jinkirin da Allah kai musu. Jinkiri ne ba mai daɗi ba. Jiya mun karanta magana Abdullahi Musa ko shekarun jiya, cewa kahiri wanda ya lahi 70 ya mutu, ya yi wanda ba a kashe shi ba ya kai 100, na mai 100n da aka jinkirta mai ya yi muni. Za ka yi mutu tun ka hanyar ƙara yi mai. Shi ko kowa yana cewa da musulmi da kahiri musulmi kowa mutuwa ta yi mai, haka ya ce. Shi ko mumini abin da auren Allah ma inda Allah khairun lil abrar, ƙarshen Ala Imran, shi ya alheri ga na gargari. To ka zama da ƙwarai ka ta aljanna ya hima.
Na'am.
Aka Abdullahi Musu ya ce, amma dai manzo rama ya ce la ta tamannu da kaladu, ko ku nemi mutuwa ku ce Allah ya kashe ni. Tana yiwa ka ƙara alkhairi kuma ka tuba, in ba makawa sai ka nemi mutuwa, in ji manzo rama, ka ba Allah zabi, ce Allah ka karɓi raina, in mutuwa ce ta zama alkhairi gare ni, sai ka ba Allah zabi in abubuwa sun ishe ka. Amma kar ka kira mutuwa kai tsaye, saboda baka sani ba dan jinkirin kai wani aiki alheri da na abun yake na Allah zai yadda. Amma in kan mutum ya shiga wasu halaye na damuwa, to ya ba Allah zaɓi. Amma malamai suka ce banda fitina addini, in fitina addini ba laihi mutu ya nemi ya mutu. Imam Bukhari rahimahullah, lokacin da ya je ƙasarsu, zai shiga wani gari cikin ƙasarsu ta Bukhara, sai mutanen gari suka sha bambam, wasu rabi na son ya shigo, wasu ba su, saboda abubuwan na fitina na addini, lokaci ana ta magana aƙida da sauransu. Sai roƙi Allah, Allah ya karɓi rai ne. Wasu sun ce magana Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, tawaffani musliman walqi misal, an ka ce duk wannan babin ne. Haka ma Umar na Khattab radiyallahu anhu ya nemi mutuwa. Bayan ya dawo haji na ƙarshe, sai ce ya Allah, mabiya sun manya, kuma gashi na ya rauni, ya Allah ka anshi raina in mutu A garin manzonka kuma ina mai shahada. Sai ce a mutuwa da shahada Madina kuma a samu shahada yana yiwa. Ya ce Allah ya so haka, kuma haka an kai. Abu Lu'lu'atu Majusi an ne sai ya zo Umar na ba da sallah asuba nan shi suratu Yusuf, kawai yayyo wata wuka mai harshen damo ya taho da ita ya ɓoye, sai ya tsaya sahu. Umar na cikin karatu sai an kaci shi, ashe ya daka, ya ce Habis ya kashe ni. Sai aka jaye shi, sai Abdurrahman ya shiga ida sallar. Daga baya ka tambaya Abdurrahman, wa kashe ni? An ka ce Abu Lu'lu'atu Majusi yaron Mughiratul Shuba. Ya ce alhamdulillah da mutuwa ta bata zama ga hannun musulmi ba. Kaga sai Allah ba shahada a Madina kuma ya rasu a Madina. To ya abu ya shahi addini, to malamai suka ce wannan ya amma rayuwa ta yi nauyi, abubuwa sun tsaya cis, duk dai ka kira ganda ka mutu, to wannan ba a so haka. Eh, ina ganin an fahimci wannan. A ƙarshe muke ko?
Ƙarshe.
Wala zununa kasu yi zato an ya futu alkabir muta'al. Su munafikai suna kuɓuce ma waye alkabir, shine Allah cikin sunayensa, almuta'al wanda ya ɗauka akan kowa, sunaye ne biyu na Allah, alkabir muta'al, suna iya kauce ma, suna iya ya hutu alkabir muta'al, su kuɓuce ma wanda yake alkabir muta'al. Na'am, sai mu tsaya nan. Akwai lokaci? Na'am. Yanzu ko jiya?
Wata ya a fara.
Oh, shi ne.
Alhamdulillah rabbil alamin, wannan shine ƙarshen tafsirin mu insha Allah, sai kuma gobe in Allah ya kai rayuwar mu. Da yake babu lokaci amma akwai tambayoyi, sai in Allah ya kai rayuwar mu gobe, muna fata Allah ya karɓi bayan mu yayi mu.
Akwai lokacin tambayoyi ba.
Wannan ya ce Allah ya ji malam, an ce akwai lokacin tambayoyi. Wannan Allah ya ce Allah ya ji malam shine yana da aboki wanda abba musulmi ba Kirista, sai yana lallaba ta akan ya shigo musulunci. To sai kuma yana gwada mai wasu ayoyi na dalilai cikin Alkur'ani mai girma waɗanda
Ya ci gaba ƙari.
Waɗanda za su jan hankali zuwa ga musulunci, amma sai shi kayan abokin nashi yana taɓawa, yana ɗan taɓawa da yatsa ne ga ayoyin Qur'ani. Sai da kuma da ko wannan laifi ne?
Na'am. A kayan tambayoyi an tunatar da mu ga shugaba Zaliyu na Zulmi, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin, amin.
Ga ɗan yana kekewayawa, muna roƙon Allah ya sa a gama lafiya, fara da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Na ganin ba laifi in bashi ko ‘yan kalmomi ya faɗa.
Zama shugaban gudanarwa na ƙungiyar jama'a da za su da kamar suna a yayin da Zulmi. A matsayin yana taɓa wannan ziyara mai albarka wata ta kuma yana yi wani tana da kalmomin da faɗa ma ƴan uwa musulmi masu albarka bisa ga wannan da aka saba da kan wasu. Kuma shugaba bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum.
Salam.
Gaskiya na zagaya abubuwa da yawa ta sun kafin fahimci dan da ya ƙarshe wata tafsir ba ka shi mutane suna halarta. Bayan buga shi lokaci yana tafiya, amma jama'a ƙara saurarwa da suke yi don su saurari abin da malamin da sa ya faɗi. Gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Har dai ganin akasari duk samari ne.
Na'am.
Wannan yana da kyau iya da cewa samari sun aka gaba da zuwa wajen wa'azi. A wani malam na fahimci wani abubuwa wanda ya kamata malam ya kira da An direbobi masu manyan motoci akasari suna rubuta ayoyin Alƙur'ani, suna Ubangiji, suna rataya da ƙasan motarsu, wanda yake kuma gaskiya yawanci suna shiga wurare masu rai. Amma kamata a yi kira ga waɗannan bayan Allah. Na da wannan haɗari ne ƙwarai. Akasari duk wanda ke kula da motoci, akwai masu irin dogon ɗin yana ganin ko manyan motoci suna sa wata roba tana ma shafa sa kuma a wannan ina ganin ya kamata wata murya da na da wannan. Na biyu, kusan jihar nan na fuskanci akwai abubuwa waɗanda su shigo mana kwanan nan wanda yake kamar sha'anin siyasa ce. Akasari na fahimci cewa akwai komawa da mutanen PDP suka yi cikin APC. Wannan gaskiya abu ne wanda nake cikinta akwai alamun alheri kuma rage rigingimu game da kawo mana zaman lafiya. Duka alamu. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa shi wannan haɗewa da aka yi ko komawa da suka yi zama alheri ga wannan jiha.
Amin. Amin. Ya Allah. Amin.
Allah shi kawo mana zaman lafiya.
Amin.
Girma alƙali. Sannan ga shi mun shiga kwanaki 10 masu tsada. Ya kamata gaskiya a dage a ƙara jaye wando, a baro gidaje, a zo a ci gaba da bauta ma Ubangiji. Ina fatan Ubangiji Allah shi kawo mana zaman lafiya wannan jiha, Najeriya da ƙasashen musulmi.
Amin. Amin.
Allah ya sa muna da cikin waɗanda zai ‘yanta cikin wannan wata mai alfarma.
Amin.
Allah shi ji ƙan jama'a musulmi su karɓe mu da gaskiya.
Amin.
Ya sa aljanna ce makomar su da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayoyi sai gobe.
Wannan shine jawabin shugaban gudanarwa na ƙungiyar jama'a da za ta zuwa ya kamata suna Alhaji Aminu na Allah Zurfi da Tiku a cikin Allah. Ya kira lokaci guda uku kuma malam insha Allah karatu na gaba zai jawo yan hankalin yan uwan musulmi ga wannan ayoyin Alƙur'ani. Kun ga hange na ciki. Wannan.